Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya. Kashi na 60 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Khalil ya duba wayarsa da ke hannunsa bayan ya fara ringing. Yana ganin Faruk ne ya ɗaga da sauri. Faruk ya ce, "Na same ta mintuna kaɗan da suka wuce, shashashar yarinya. Wai ta raka wata abokiyar karatunta garinsu ba ta da lafiya a nan Zaria. Amma ban san dalilin da ya sa bayan ta raka ta ba ta dawo a ranar ba, wai kuma babu wuta ba ta tafi da power bank ɗinta ba." Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To alhamdulillah, amma kar ka ɗau abin da zafi. Ka san ba halinta ba ne, ba za ta zauna haka kawai babu dalili a can ba." Faruk ya ce, "Wannan ai shashanci ne, ta san mutane nawa ta ɗaga ma hankali a can gida? Har yanzu maganar da nake maka ba mu sanar ma Abba ba, ba mu san ma ta yadda za mu fara ba. Sai in tana buƙatar abu fa suke waya da shi, dama ba ko da yaushe suke waya da shi ba." Khalil ya ce, "Ka ɗau abin da sauƙi, komai zai dawo daidai insha Allah." Faruk ya masa sallama ya katse wayar. Sauke ajiyar zuciya Khalil ya yi, don sai yanzu ya ji hankalinsa ya kwanta. Nihal tana da wani gurbi na musamman a cikin zuciyarsa domin ita ta ɗauke shi da muhimmanci tun lokacin da suka fara haɗuwa. Ita ma ba zai taɓa manta mutuncin da ta dinga mai ba. Dialing lambar ta ya fara ringing, bayan 'yan sakanni ta ɗaga a hankali ta ce, "Hello." Khalil ya ce, "Me yasa kika yi abin da kika yi, Nihal?" Ta fashe da kuka kamar jira take, ba ta dai ce komai ba. Ya ce, "Lafiya ƙalau ke?" Ta gyaɗa mishi kai kamar yana ganinta amma ta kasa cewa komai. Ya ce, "Nihal." Ta yi ƙarfin halin cewa na'am. Ya ce, "Kar ki sake haka don Allah, idan ma za ki je wani waje ki sanar kafin ki tafi. Iyayenki sun yarda da ke gaba ɗaya, shi ya sa har suka bari kika yi nesa da su kike karatu. Ita 'yar uwarki mai haɗa banzayen ƙawaye kin ga dai ba ƙyale ta ta matsa daga Kano ba ma." Nihal dai kuka kawai take bata ce komai ba. A hankali ya ce, "Kin ji abin da na ce miki?" Cikin rawar murya ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "Ki kula da kanki." A hankali ta ce, "Ka gaishe min da Nihal." Ya ce, "Zan gaishe da ita insha Allah." Daga haka ya katse wayar ya miƙe ya fita daga falon Mami. Ɗakin da Nihal yake nufa ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali. Kwance ya same ta ta rufe kanta, ya ƙarasa bakin gadon ya janye mayafin. A hankali yana kallon ta. Wata short gown ta sa, ta buɗe ido da sauri suna haɗa ido, ta haɗe rai ta juya. Ya ce, "Ni ke wannan kallon?" Ta fashe da kuka ta sake juyowa ta ce, "Ni ba da kai nake ba." Ya ce, "Tashi zaune." Ba musu ta miƙe zaune, ya cire bargon daga jikinta ta riƙe da sauri ta ce, "Ni ban sa kaya ba." Ya ɗaura fuska ya ce, "Saki." A hankali ta saki, ya cire ya mai gefe. Ta sunkuyar da kanta yana kallon ta ya ce, "Me yake damunki?" Ta ƙi ce masa komai sai kuma hawaye ya zuban mata a ido. Kallonta kawai yake ba ko ƙiftawa, ta haɗe rai da gwiwa ta fashe da kuka sosai. Bai san sanda ya zauna gefenta ba ya ɗago ta da mamaki ya ce, "Lafiyar ki ƙalau?" Kuka kawai take ta ƙi cewa komai, ta sauke ƙafarta daga saman gadon za ta sauka ya jawo ta ta faɗo jikinsa. Sai ta ƙara sautin kukan nata. Ya rungume ta yana kallon ta amma bai sake ce mata komai ba. Ta gaji don kanta ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya tana shaƙar ƙamshinsa. Na kusan minti 10 suna nan haka jin ta sakar masa jikinta gaba ɗaya tana sauke numfashi a hankali. Ya sunkuya yana kallon fuskarta, bacci ya ga tana yi. Ya dinga kallon ta na kusan 'yan mintuna sai kuma ya ɗago a hankali ya jinginar da kansa jikin gadon ya lumshe idonsa. Da sauri Khalil ya buɗe ido ta dalilin wayarsa da ke ringing. Gaba ɗaya bacci ya fara ɗauke shi, baya baccin rana balle na yamma.
Ya kalli Nihad da ke ƙirjinsa tana ta bacci kamar wacce ta samu lafiyayyar katifa. Ya ciro wayarsa da sauri jin ana sake kiransa ya ga Nadiya ce. Kallon agogon wayar yayi ya ga har 6:40, magariba ta kusa. Gaba ɗaya ya yi mamaki a lokaci guda ya sake kallon Nihad sai bai ɗaga wayar ba har ya katse. Still Nadiya ta sake kira. Nihad ta buɗe idonta da sauri, ɗagowa ta yi tana kallon shi ya wani haɗe rai. Ta fara kalle-kalle kamar munafuka sai kuma ta matsa daga kusa da shi. Miƙewa yana riƙe da wayarsa ya fita daga ɗakin sai a sannan ya ɗaga kiran Nadiya. A hankali ta ce, "Amma ka ce ƙarfe 5." Ya sauke wani ajiyar zuciya ya ce, "Ki yi haƙuri Nadiya, bacci ne ya ɗauke ni ban sani ba." Ta ce, "Hakan yana nufin ba ni da muhimmanci ko?" Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Kin fara da ƙorafinki kenan." A hankali ta ce, "Shi kenan, sai an jima." Daga haka ta katse wayar, ɗakinsa kawai ya wuce ya shiga banɗaki. Wajen ƙarfe 9 Khalil na zaune falon Mami tare da Mimi da Nur. Mimi na ba su labari. Nihad ta buɗe ƙofar falon a hankali duk suka ɗaga kai suna kallon ta. Can ciki-ciki ta yi sallama wanda ba lallai a ji ba. Gaba ɗaya Nur ta sa ido sai kallonta take yi. Nihad ta nufi Mimi ta duƙa gabanta tana kallonta, murya can ƙasa ta ce, "Please kina da cajar Android? Ban ga nawa ba." Mimi ta ce, "Ok, bari na duba." Tashi ta yi, Nihad ma ta miƙe ta bi bayanta. Khalil ya bi su da kallo har suka fita daga falon. Ganin Nihad za ta koma ɗakin da ta fito, Mimi ta ce, "Mu je sai in baki na Bilkisu." Nihad ta bi ta har zuwa bedroom ɗin Bilkisu. Mimi na kallon Bilkisu ta ce, "Please za ki ɗan ara mata caja." Bilkisu ta ce, "Ok to." Daga haka ta tashi ta ɗauko cajar ta miƙa ma Nihad. Nihad ta amsa ta ce, "Thank you." Bilkisu tana murmushi ta ce, "Ba komai." Daga haka suka fito daga ɗakin. Nihad ta wuce ɗakin da take, Mimi kuma ta koma falo. Tana kallon yayanta da Nur ta ce, "Yauwa ina faɗa muku." Nan ta ci gaba da ba su labarin da take kafin ta fita. Ganin yadda Khalil ya lumshe ido Mimi ta ce, "Yayanmu ba ka ji na, bacci kake." Ya buɗe ido a hankali ya ce, "Bacci nake ji." Mimi ta ce, "Labari fa nake baka." Ya ƙasa da murya ya ce, "Bacci Nur." Nur ta kalle shi ta ce, "Yaushe ka fara bacci da wuri?" Miƙewa ya ce, "Idan mami ta shigo ku ce na tafi in kwanta sai da safe." Daga haka ya fita daga falon. Nihad ta fito ban ɗaki kenan ta ga mutum zaune a bakin gado. Wayar ta hannun shi yana duba-duban wayar da hankalinsa gaba ɗaya yana kan wayar. Lokaci ɗaya mamaki da tsoro suka cika ta. Gashi bata san yaushe ya daɗe a ɗakin ba don tana dawowa daga amso cajar wajen Mimi ta jona wayar sannan ta shiga wanka. Tana tafiya a hankali ta je inda hijab ɗinta yake ta ɗauka ta saka don towel ne a jikinta. Ta juya tana kallon shi. Bai san ma bai san ta fito daga banɗakin ba ma don gaba ɗaya hankalinsa na kan wayarta. Tana jan ƙafa ta tafi can ƙarshen gado ta tsaya tana ɗan leƙa wayar. Tana so ta ga me yake yi a kan WhatsApp ta gan shi yana duba duk chat ɗinta da Aiman tun daga farkon shi. Sosai ta ji gabanta ya faɗi ta fara tunanin me za ta yi. Domin ba wani chatting na banza suke da Aiman ɗin ba, amma kuma yanayin chatting ɗin za ka san kamar da soyayya saboda wayayye ne gayen. Ta kalli fuskarsa ta ga babu yabo babu fallasa yana ta duba chatting ɗin a hankali. A hankali ne ta nufi ƙofar ɗakin gabanta na faɗuwa ta murɗa ta ji a kulle sannan ba makulli a jiki. Ta jiyo tana kallon shi kamar za ta yi kuka, gaba ɗaya hankalinta ya yi mugun tashi. Daga ƙarshe ya gama karance-karancen chat ɗin ya ajiye wayar yana kallon ta. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Hankalin Nihad ya ƙara tashi. Ta yi fatan ƙofar a buɗe yake da tuni ta fice ta koma falon Mami.
Shi kam kusan minti 2 bai ko kalle ta ba ko tunanin me yake oho, sai kuma ta ga ya tashi ya ɗau wayar ya saka a aljihu ya nufi ƙofa. Ta bi shi da kallo har ya isa ƙofar yana ƙoƙarin buɗewa. Da sauri ta ce, "Ina za ka je da waya?" Ba ta kai ƙarshe ba ya juya ya sauke mata wani lafiyayyen mari a fusace. Ta dafe kuncinta da sauri tana mamaki, tana kallonsa kuma baki buɗe. Sai a sannan ta ga idonsa da ya koma kamar garwashi. Ya fasa buɗe ƙofar ya fusgo ta ya haɗa ta da bango, cikin muryarsa mai amo yake mata wani mugun kallo ya ce, "Ina tunanin iskancin da kika yi a baya ya ishe ki ai. Ina tunanin ya ishe ki, ashe ma na yi kuskure. Ta waya kika ci gaba da iskancinki daga inda kika tsaya." Ya ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ni ban taɓa iskanci ba, ni ba 'yar iska ba ce." Ya daka mata tsawon da ya firgita ta ya ce, "Me ban sani ba a kanki? Ki gaya min me ban sani ba a kan ƙazamin rayuwar da kika yi a baya. Idan ma za ki yi wa wani ƙarya ba ki bi mazan ba, to don ba ki da kunya, har ni za ki ma? Ke ɗin da kika mayar da kanki wata banza, kina barin gidanku da daddare ki dawo da asusuba. Ke ce wacce na ga kayan maye da kuma kayan iskanci a jakarki. Me yake yi da su? Bayan haka har giya kin sha. Ba na tunanin akwai hotel ko kulob ɗin da baki sani ba a garin Kano. Amma baki yi nadamar da ƙaddarar da ta same ki ba. Sannan ni kuma na amshi aurenki saboda mahaifinki, na yi nadamar haka. Ƙyamarki nake don ma ki ji ki sani babu yanda zan yi da aurenki ne domin baki cancanci na aure ki ba. Na fi ƙarfinki ta ko'ina. Ba zan taɓa jin rayuwata cikin sauƙi ba, ba zan kuma taɓa jin nuna ki a matsayin wacce na aura ba. Kwanciyar hankalina kawai shine in dinga kawar da tunanin akwai aure tsakanina da ke. Kuma ba zan taɓa farin ciki a ce kin haifi 'ya'ya wanda za su kasance nawa ba. Domin kuwa bayan ki cike take da nadama da kuma muggan abubuwan da kika aikata. Shi ne kike chatting da wani ƙaton banza har kina ce masa ba ki taɓa yin kissing ɗin wani a rayuwarki ba. Ki gaya mai haka. Yanzu ke ba ki ji kunyar yin ƙarya ba, ke da kika gama rabar da mutuncinki a otal? Ina ce garin haka ne har aka samu wanda ya miki bidiyo ya sakar ma duniya. Na san duk zaman da kike yanzu ba jin daɗin sa kike ba tare da namiji ba, tunda kin riga kin saba. Shi ne ke biye wani namijin da aure a kanki, kike biye wani namijin ko har da kuma waya kuke saboda ke baki san darajar aure ba. Nihad ta ɗaga kai hawaye na sauka a idonta tana kallonsa ta ce, "Duk na ji, ka rubuta min takarda ka bani." Ya wani fusgo ta yana mata mugun kallo yana huci ya ce, "Wace ke da za ki gaya min abin da zan yi? To ba zan bayar ba, idan kin isa ki rubuta ma kanki takardar." Yana faɗin haka ya tura ta har sai da ta kusa faɗuwa ya nufi ƙofa kamar zai tashi sama. Ya buɗe ƙofar ya fice daga ɗakin. Hajiya Amina na falonta ita kuma tare da Anty Hassana da ke cin fruit salad. Hajiya Amina ta ce, "Ke kin taɓa jin inda aka yi kuɗin aure har 700,000? Ba wai sadaki ba, sannan a haɗa da buhunhunan shinkafa. Wallahi duk abin ya yi mugun ɗaure min kai." Anty Hassana ta ajiye kwanon hannunta ta ce, "To ke kuwa ba mayunwata ba ne, ai ita Fatiman ce za ta sa a haɗa da shinkafar. Ni fa ko a gyale na batun auren nan, don in dai wannan auren ne, wallahi ba za a yi shi ba, ina da tabbacin haka. Dan da dai Khalil ya yi aure a waje gwara ya dawwama haka ba aure, in ma duniyancin zai yi shi ya fi komai sauƙi." Hajiya Amina dai ta taɓa baki ba ta ce komai ba. Anty Hassana ta ce, "Banda babana ya tsaya shiririta ai shi zai fara auren a gidan. Kuma yanzu ma bai ɓaci ba, ya dawo shi ma ya yi auren kawai, shi ma a yi masa abin da za a yi mishi."
Hajiya Amina ta ce, ba gobe kika ce yana hanya ba? Anty Hassana ta ce insha Allahu kuwa. Hajiya Amina ta ce to kuwa ba zai juri ganin sabon wulaƙancin Khalil a gidan nan ba. Dama kin san ba jituwa suke ba. Anty Hassana ta ce ai dalilin da ya sa na takura shi kenan ya dawo. Babana ne zai raga masa, ai kin san ba zai yiwu ba. Sai dai in ba ni na haife shi ba kuma. Hajiya Amina ta ƙyalƙyale da dariya ta ce yana dawowa ki takura masa ya fito da mata shi ma a masa auren tunda abin 'yan aure-aure ne. Anty Hassana ta ce ke dai ki zuba ido mana, gwara shi auren zai yi can kuwa kashe kuɗin za a yi a banza, babu zancen auren. Sallama aka yi bakin ƙofar da suka yi zuru, Umma ce zaune a ɗakin. Duk suka yi shiru. Umma ce zaune a ɗakinta tana magana da Nihal. Umma ta ce, ke in za ki buɗe baki ki min magana ki buɗe, me kuma ana miki magana ki ta amsa mutane ciki-ciki, ko ba ki da lafiya ne dai? Nihal ta ce, ce maki na yi ya turo min, ce maki na yi ya turo min ɗazu. Umma ta ce nawa ya turo miki? Nihal ta ce 50,000. Umma ta taɓa baki ta ce me 50,000 zai miki? Ko dai baki ce masa kayan abinci za ki siya ba? A hankali Nihal ta ce na gaya masa. Shiru Umma ta yi dan da Nihal ce ai 100,000 zai saka mata ko fiye da haka. Shi ya sa fa ita ba ta jin ko ɗar a kan abin da ta aikata. Don a kan Nihal sun ga abubuwa iri-iri wajen Abba a gidan nan ita da yaranta. Haka ya kwashi kuɗi ya kai ta Maryam Abacha University dab da bikin Kamila. Bayan ga kayan gadon da Kamila ta zaɓa ya ƙi siya mata, wai ya yi kuɗi da yawa, wanda a lokacin ko 800,000 kayan gadon ba su yi ba. Tana ji tana gani kuma ya tura mata Nihal ɗinta Zaria, kuma ko nunawa a fuska Umman ba ta yi ba balle a gane ta ji haushi. Umma ta ce to ai shi kenan kawai ki kira Faruk ko Usman su ƙara miki. Ita 'yar son ma ko biyar ma ai yanzu wacce ake so ɗin ta daina samu, wa ma ya san asalinta. Nihal dai ba ta ce komai ba. Umma ta ce ke in fa ba ki da lafiya ne na san ki da zurfin ciki, ki dawo gida a kai ki asibiti kar ki je ki jaza min jaraba. Lafiya kuwa? Nihal ta ce lafiya ƙalau ne. Umma ta ce to ai shi kenan, kina da labarin Nihal? Nihal ta girgiza kai ta ce a'a. Umma ta ce Allah sarki kamar ba a yi ta ba. Ko ana wane ƙauyen yanzu kuma? Yanzu kenan wayar direban baya shiga? Nihal ta ce eh. Umma ta ce to Allah ya kyauta. Ya wannan saurayin naki ɗan sanata? In ce da kin ci gaba da kula shi banda wulaƙanci ko? Nihal ta ce eh. Ta ce yana zuwa wajen naki? Nihal ta daɗa cewa eh. Umma ta ce to madalla, ki dai kula banda cewa za ki bi shi ko ina ko mun takura kin da zai yi. Kuma ban amince da taɗi a mota ba. Sannan iyakanku cikin makaranta ko wajen makaranta ban yarda ki bi shi ba. Banda dai mata sun zama abin da suka zama. Da sai in ce ko hira za ki fita in ya zo ki dinga fita da ƙawarki wannan da kika raka garinsu. To 'yan mata ne sai su maka ƙwacen saurayi. Ita dai Nihal ba ta ce komai ba. Umma ta ce ki dai kula don Allah kin ji Nihal? Nihal ta ce to Umma. Na ga kamar bacci ke ji, sai da safe. A hankali Nihal ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Umma ta ce amin auta. Daga haka ta katse wayarta ta shiga neman lambar Husna. Ita kam tana son ta ji wani hali Nihal take a ƙauyen da direba ya kai ta. Yana fara ringing Husna ta ɗaga, bayan sun gaisa Umma ta ce kwana biyu ko leƙo mu kun daina. Husna ta ce wallahi kuwa ni ma ban ji daɗi ba kwanaki. Na ma kwana biyu a asibiti. Da kamar za a min aiki a ido sai kuma Allah ya taƙaita. Wallahi ban daɗe da fara fita ba yanzu haka. Don idan na fita cikin rana idon kamar ya cire don azaba. Umma ta ce subhanallah, to Allah ya tsare, Allah ya ƙara lafiya.
Ga shi ba mu da labari, ai da ko duba ki ne sai in zo in yi. Husna ta ce amin Umma, ya mutanen gidan? Umma ta ce lafiya lau. Na ce dai yau bari in kira ki in ji ko kina ji daga wajen ƙawarki. Kamar an yi ruwa an ɗauke, yau wata ɗaya kenan ni Sumayya. Husna ta ce wallahi jiya jiya suna suka gama wannan zancen. Umma, kin san wani abin mamaki kuwa? Umma ta ce a'a, me ya faru? Husna ta ce in gaya miki, kafin su bar garin nan ina kwance a asibiti sun je duba ni. Turanci a bakin direban nan kamar Bature. Umma ta yi shiru, can ta ce turanci kuma? Husna ta ce wallahi. Umma ta ce a'a, to ai dama ya ce ya yi sakandare. Dama dole zai iya turanci in dai ba daƙiƙi ba ne. Amma tabbas iyakarsa dai sakandare. Husna dai ta yi shiru, can ta ce yanzu ko Abba ba za ki ce ya tuntuɓi? Da sauri Umma ta ce a'a, ko zancen su bai son yi gaskiya. Yanzun nan hawan jininsa za ki ga ya tashi. Shi ya sa na daina gaba ɗaya. Dama wai in ce dai in ji yadda suke ne. Husna ta ce shekaran jiya saurayin ne har ɗan Janar Jikamshi ya kira na yake tambayar ta ina take. Muka ce ai mu ma ba mu sani ba gaskiya. Umma ta yi shiru, can ta ce shi kenan dai, in ban da abinsa ko da ba a mata aure ba ina ita ina iyayensa za su amince da auren wata Nihal? Ai da ko Amina ta ce sai ya nema, tunda ita Nihal tana da wani saurayi ko ɗan minista ne ko sanata, ni dai na manta yadda ta ce min, kuma yana son ta sosai. Sai kin ga kuɗin da ya kashe mata dan da ba ta kula shi, ni ke tursasa ta ta dinga kula shi, ba ta san waye mijinta ba. Kwanaki har mota ya ce zai ba ta ta ƙi, ni ma kuma ban goyi bayan haka ba. Husna ta ce gaskiya kam. Umma ta ce shi kenan sai yanda ta yi. Husna ta ce muna nan dai muna binciken inda za mu samo ta insha Allah. Umma ta ce to don Allah ku ƙoƙarta. Nan suka yi sallama suka katse ta katse wayarta.